To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka shiga zagaye na biyu na shirin, wato sharhin jaridu, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Akan makalla, barka da zuwa shigowa.
Barka da
To, barka da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa cikin shirin.
Na'am, to alhamdulillah, ranka da bari mu kalli dawowan, wato taɓarɓarewan hare-hare a sati guda, wanda ana ganin cewa an sace mutane sama da 500 a ƙasar nan namu Najeriya. Ba kama daga ɗalibai a jihar Kaduna da jihar Maiduguri, duk ga su nan da ko ta ina. Me za ka iya cewa dangane da dawowan taɓarɓarewar tsaro?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina taya al'ummar musulmi fara azumin watan Ramadan. Allah Ubangiji ya ba mu ladan shi, ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Addu'o'in da za mu yi a ciki, Allah ya sa mu sa da wannan fitina na sace mutane da garkuwa da su da fashi da makami da sauran talauci da tsadar rayuwa da ya shafi al'umma. Ina roƙon al'umma, duk da ni ba shugaba ba ne, su sa a cikin addu'o'insu abubuwan da ke damun mu, Allah ya yaye mana shi. Muna daga fitina ya yi yawa a ciki sosai. To bari in dawo maganan da kai faɗa, watan waɗannan la'anannu masu sace mutane, ko tausayi ya wuce ma ka ce tausayi, ba su ma da tausayi. Halin da mutane ke ciki yanzu ya wuce ka je makaranta ka ɗebe 'ya'yan mutane. Duk wanda ka gan shi a waɗannan makarantun, wallahi tallahi ba wanda yake da 30,000 nashi, naira 30,000 nashi, balle ka ce kana neman miliyan kaza. 'Ya'yan talakawa ne, 'ya'yan talakawa ne. Kullum in mun faɗa sai a ce wai an yi su ma an musu laifi ne. To wa'annan 'ya'yan talakawa ne suka musu laifi? Babu, ba 'ya'yan talakawa ne ba ne suka musu laifi. Kawai ku je ku ɗebe mutane, yadda mutum yake ji da 'ya'ya, ka je ka ɗebe mishi 'ya'ya, ka sa shi cikin wani hali, yana fama da talauci, ka sake sa shi wani cikin talauci na rashin bacci da sauransu. Waɗannan abubuwa na tsammani, ni a tunanina, ya wuce ƙarfin a ce wai mu zuba wa gwamnati ido. Mutane su tashi tsaye, su kare kansu ba ta bin doka, ba tare da rashin bin doka ba. Ba yadda za a yi mutum ka je ƙauye irin wannan. Na saurari bidiyon wata mata tana kuka, ta ce suna gani ana tafiya da 'ya'yansu ba yadda suka iya. To wannan abu masifa ne. Watan duk mutumin da ya ce zai sa mutane cikin irin waɗannan hali, ya sa su cikin wani hali wanda ba za su iya yin bacci ba, kai ma ba za ka yi bacci ba. Ina jin Allah zai fishi da waɗannan mutane, domin cutarwa ne. Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ni ba na goyon bayan mutane su yi ta la'antansu su ce ba sa yi, ba sa yi. Suna iya bakin ƙoƙarinsu. Iya bakin ƙoƙarinsu nan shine zai tabbatar da cewa an samu tsaro. Idan aka ce wai ba sa yin iya bakin ƙoƙarinsu, kullum mu la'anta, mu la'anci wannan, mu la'anci wannan, ba shine za mu samu mafita ba. Mu dinga duba cewa suna ƙoƙari, muna kuma encouraging ɗinsu su yi, su ci gaba da ƙoƙari. Wa'innan la'anannun mutane da Allah ya la'ance su, ina roƙon Allah, abin da suke wa mutane Allah ka yi musu. Yadda suka sa mutane ciki, Allah ka sa su, domin babu daɗi. Duk iya yawun mutane ya ƙare akan irin wannan. Ka je makaranta yanzu kan wanda aka ɗiba a Kaduna da na Sokoto da na Maiduguri nan, gaba ɗaya 'ya'yan talakawa ne. Wallahi ba mai 30,000 nashi a iyayensu, in ba wani abinsa zai sayar ba. Babu wanda yake da waɗannan. Mutum yana cikin wannan tashin hankali. A Borno nan ne aka samu wanda take tona gidan tururuwa don ta samu abinci ta je. Ka je kuma ka je ka sake ɗebe musu yaya a makaranta. Ka je ka ɗibi almajirai, waɗanda duk mutumin da ka ga ya tura ɗansa almajiran shi, rashin galihu ne. Ba wanda zai ɗauki ɗansa ya je ya kai yana bara. Wallahi rashin galihu ne, kuma da rashin yadda mu muka ɗauki rayuwa, mun ɗauke ta a hagunce. Yanzu kana faɗa ne cewa bara ba shi da kyau, wani malami zai zo ya ce maka bara yana da kyau. Bara ba shi da kyau. Duk mutumin da ya je yana roƙo ya zama kaskancacce. Bara ba shi da kyau. Yanzu da ake tura yara su tafi karatu nesa, ai saboda ba malaman ne. Yanzu a cikin gidanka yaro zai fita yi duk karatun da yake so, ba sai ya tafi nesa ba. Duk ka sha hira da ni a nan, na ce ko NYSC ya kai lokacin yanzu a soke ta.
Dalilin da aka yi NYSC din yanzu ba wannan dalilin. A soke ta. Ba da za a ɗauki mutum misali daga Tafawa Balewa, gari na kenan, a ce a kai shi Enugu ya je ya yi NYSC, babu. Gara a ce yau an ɗauke shi a Tafawa Balewa ya je Gombe, yana daidai da mutanen da sauran. Dalilin da za aka yi irin wannan babu, balle yanzu a ce wai ka kai yaro wai almajiranci. Wannan duka a tsohon yayi ne. Allah ya sawaka, Allah ya tona asirinsu.
To amma honorable, wani hanya za a bi a yi ringa magani? Domin fa satan ɗalibai fa ba yau aka fara ba a ƙasar nan. Ana an yi shi a jima, tun daga 'yan matan Chibok aka zo ko Dapchi, ga su nan ta kota ina, su ta gina su 'yan makarantar ɗalibai makarantar Zamfara, ga su nan ta kota ina.
Wato a cire siyasa a cikin harkar tsaro. Wato ana yi sai wasu su mai da abin siyasa. Akwai fa wa'inda har yanzu ba sa son abin ya yi sauƙi domin su samu abin yin kamfen a kai. To ba a kamfen da rayukan mutane. A cire siyasa a ciki. Duk mutumin da ke neman kamfen da rayukan mutane, to ba mutumin kirki ba ne. A cire siyasa a harkan tsaro in ana neman a yi abin nan. A haɗa, in yau kana da abin nan naka, masu neman shugaban ƙasa da masu son ko gwamna, in kana da wani basiran da zai taimaka mutanen su rayu, ka yi ƙoƙari ka ba da shi wa shugaban kasa ko ka ba wa gwamna cewa ga kai fa ga ajanda naka, ga yadda tunaninka yake akan harkan tsaron nan. A cire maganan siyasa, a bar wani maganan siyasa a can a gefe, a dubi kasan. Idan mutum ya riga ya ci, to ya zama na kowa. Ba ruwanka da fati, ba ruwanka da komai. Fati kamar mota ne, ta ɗauke ka ta kai ka inda zaka je ne, ba lailai ta za ta maka cefanen cikin gurin abin da zaka saya ba. To ka ɗauki fati kamar mota, kada ka ɗauke shi kawai ka dinga amfani da shi ka ce wani ma bai tare da ni. Idan ma mai kinka ne amma ya kawo shawaran da za ta taimaki kasan, ka karɓi shawara, a karɓi shawaran a yi amfani da shi. Kada a zauna a ce wai ba za a yi amfani da shi ba. Kuma 'yan adawa, abu uku: kada su dinga sa siyasa a ciki. Kaga, kada sa siyasa a ilimin mu, kada sa siyasa a lafiyar mu, kada sa siyasa a harkan tsaro. A duk waɗannan abubuwa ne da idan kana da wani basira da zai taimaka wa mutane akan wannan, ka ba da shi. Don Allah a daina sa siyasa a ita harkan tsaro. Mutum ya ɗau harkan tsaro ya mai da shi siyasa, a dinga ganin cewa wani ya gaza. Kullum mutumin da yana shugaban kasa, wasu na nan suna riƙe kafansa kada ya ja saboda su samu abin kamfen. To abin kamfen da rayukan mutane ba daɗi.
To me ya kamata gwamnati ya ƙarshe?
Gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki, watan ta rufe ido. Akwai waɗanda an kakkama su da wanda ake zargin su, to gwamnati ta hukunta su da gaske idan suna da hannu. Idan ba su da hannu, to gwamnati ta sake su. Amma duk mutumin da aka kama, idan yana da laifi, to a hukunta shi da gaske. Kada gwamnati ta dinga barin mutane cewa yana da a dinga roƙon gwamnati a sake shi ko kaza. A hukunta shi da gaske. Yanzu na tsammani akwai wani wanda aka kama a Kaduna dalilin su Turji da sauransu, aka ce shi yake shiga tsakani. Ina ji har yanzu yana Yawa yana tsaye.
Tukur Mamu.
To gwamnati idan yana da laifi a hukunta shi, bai da laifi a sake shi. Amma duk mutumin komi girmansa aka kama ka, to a hukunta ka, a bayyana ka, a bayyana laifin, a hukunta ka. Idan aka ce wai za a dinga barin mutane ba hukunci, kowa kawai in an kama shi yana alaka da gwamna ko yana alaka da wani, a je a roƙa a sake shi, kuma ya ci gaba da addaban mutane suna amfani da, to kowaye aka kama a hukunta shi yadda doka ta ce. Amma in bai da laifi sai a sake shi. Amma a bar mutane kawai kowa ya yi abin da ya ga dama kamar ba ƙasa ba. Gwamnati ta tashi tsaye ta hukunta. Akwai, kullum ina faɗa, akwai wasu malaman addini da dole su ma sai an tambaye su kuma an hukunta su. Duk mutumin da zai dinga kawo abubuwan da zai kawo tashin hankali ko ya dinga goyon bayan wasu 'yan ta'adda, komi girman shi, idan ya faɗi abin da zai goyi bayan 'yan ta'addan nan, komi mutuncinsa a cikin al'umma, tunda yana son a kashe al'umma, a hukunta shi, a kama shi, a zo a bincike shi, in ya tabbata yana da laifi a hukunta shi.
Akwai abin da al'umma za su ba da gudunmawa domin kawo ƙarshen wannan lamari?
Akwai, su daina ɓoye mai laifi. Idan yau ɗana yana daga cikin masu laifi, in miƙa shi wa hukumomi su hukunta shi. Ɓoye masu laifi, mutum wai ɗansa ne baya son a faɗi laifinsa, yaro ya zama masifa a gari, ya zama bala'i wa al'umma, wai kai baka son a faɗi laifinsa. To rashin ɓoye mai laifin da baka faɗin laifinsa shine yake daɗawa. Amma yau idan mu duka za mu samu, Allah ya jarabce ka da wani ɗa maras ji, ya zama na baya ji, ya zama fitina a al'umma, to ka kama shi ka kai a hukumomi a hukunta shi domin samun zaman lafiya. Amma in muna ɓoye masu laifin, muna cewa ba komai, ai ba komai, ɗana ne, ɗan wajen wane ne. Duk mutumin da ya yi laifi da a anguwa, Mun tashi muna yara a 70s, za ka ga idan aka yi bako wanda ba a san shi ba, sai a kai shi wa mai anguwa, mai anguwa ya kai shi ya sarki, a je a bincike shi da kyau, kuma a fada zai zauna. To yanzu duk an ƙwace waɗannan abu a hannun sarakuna. Dole in aka yi bako da sai an bincike shi. Kuma in za a ɗauki 'yan sanda da ba a mai lissafin takardun makarantanka, ana zuwa gaban mai anguwa ne da sarki, sai a dubi wanda za su iya su yi. To yanzu an lalace. Yanzu gashi ana ɗiba 'yan sandan, wai an je ma JAMB ne wai za ta yi jarabawa ma masu wanda za su tafi aikin police. Me ta sani akan harkan tsaro? Yaro ga 'yan banga su Turjin nan ba su da ko bokon, gashi sun addabi mutane. Akwai irin su kuma da suke da kirki, ba su su addabi mutane, suna son su shiga police din. An je an ɗauko katanga an kidaye. Na yadda Supreme Court ta ba da hukuncin cewa Police Service Commission su ɗauki 'yan sanda, amma inda ni ne Tinubu, ni ne shugaban ƙasa, zan ce wa Police Service, to ni na yi ku, ku tsaya, ku je ku sa ido, amma 'yan sanda su ɗauki wanda za su yi aiki. Kuma a ajiye maganan takardu, a ajiye maganan tsayi, dogo, gajere, a dubi wanda zai iya yin aikin kawai. A duba in dan iya mai kosai za ta iya, wallahi a sa shi. Amma a ce wai sai ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ina ruwan tsaro da maganan wai sai ka ci English? Babu maganar tsaro. Turjiya ko baya ji, Shekau har ya mutu baya ji, ya kashe kansa la'ananne, baya jin Turanci, amma ya addabe mutane. To akwai irin su kuma mutanen kirki ne, ba za su yi irin na su Turji da su Shekau ba, la'anannun nan suna nan, sai a ɗibe su. Ba lele ba ne tun da baya jin Turanci a kai shi Enugu ko a kai shi Lagos. A ajiye shi a inda yake iya jin abin nan din, a bashi ka gani yadda za yi. Yan bangan na Civilian JTF, shi mataimakin shugaban kasa lokacin da yake gwamna, kowa ya ga abin da ya yi. Ya kawo harkan tsaro, ya Civilian JTF ɗin ya yi su, kuma suka yi harkan tsaro na a Maiduguri. Ba su da ilimin boko, ba wanda aka ce kawo certificate ɗinka. Kai ko yan agaji da ke gyara mutane a masallaci da hanya, da ga yadda suke yi, ba maganan boko. Mutumin da yake da intelligent zai iya yin abun kawai a bashi. Akwai yara da suke da very intelligent, ba wai sai an je ana ta ce yanzu kun je yanzu JAMB ne take abun nan na yan sanda, za a zo a ce mutane kaza sun faɗi a jarabawa, alhali watakila su ne ƙwararru da za su kawo maganin tsaron, sai a ce sun faɗi don ya je bai san kwamfuta ba. Ka je ka ajiye mishi kwamfuta, shi tun da ya gama sakandarensa yana zaune yana noma, kuma yana tsaro a gidansu ma mai tsaro ne. Ya zo bai iya kwamfutan ba, kun ce ai ya faɗi. Kun je kun ɗauko wanda shi dama kuɗi ya zo nima, kun je kun sa shi a harkan police. Ina harkan tsaron zai yiwu? A ɗauki mutanen da suka iya, za su iya kuma za su yi da gaske, a sa su.
Na baya ga to bismillah.
To su kuma masu laifin fa, masu kallon mu, waɗanda suke laifi kuma a ɓoye suke, me za ka iya ce musu?
Duk mutumin da kamar aikin maimaita abin da na faɗa ne, duk mutumin da yake laifi yake ɓoye, idan ka san shi, akwai hanyoyin sanarwa. Na yadda da DSS sosai, ba kuma na yi condemning police ba ne. Idan ka ga irin waɗannan abubuwan, in baka san ofishin DSS ba, yawanci mutane ba su san inda ofishin su yake ba, ka yi ƙoƙari ka sani, ka je ka sanar musu. In Allah ya yarda za su kama. Suna bi bincike suke sosai, bincike suke yi sosai. In Allah yadda za su kama mutane. In ka ga mutum na yin a ɓoye, yana yin wani abu, ka sanarwa wa hukumomi. Abdul Fatah ya taba hira ni shekara 2 ina ji da ya wuce, na faɗi cewa na tashi a Zone 1 zan tafi gidana da daddare, sai na ga 'yan sanda, checking point na 'yan sanda. To wanda muke jerin mota ne suka jera mota, kowa yana bi sai an bincike shi, sai ka kunna wutanka. Can wanda muke layi da sai na ga ya wani daga cikin motar sun fita suna ɓoye wani abu a ƙarƙashin seat. Da na wuce na je wajen 'yan sandan, sai na faɗa musu cewa motan da ke gefe na wancan sun gan ku gashi sun ɓoye wani abu, watakila abin laifi ne ko kuma abin gaskiya. Na wuce, suka ce thank you. Na kunna wuta na, suka ganni, na wuce. Ban yi nisa wani sun tsaye da shi suna gaya masa cewa ga wanda ya ba mu abin nan. Wannan abu lokacin kwamishinan 'yan sandan wannan lokacin ya mutu, wani dan Mina ne ya rasu, Sunday, na kiran shi Inda, ya rasu. Na sanar da shi lokacin ba su san ina da alaka da shi ba. Na sanar da shi ga abin da ke faruwa, domin shi kamar Bala Ciroma ne, baya ɗaukan nonsense, zai ɗauki abu ne zai yi hukunci. To idan da ba wai na rushe aikin police ba ne, idan da DSS ne ka ba su wannan cikakken labarin, sai sun tabbatar kai ma labarin da ka ba su na gaskiya ne, kuma za su bincika sai sun tabbatar sun kama. To mutane su dinga kaiwa labari wa mai anguwa.
Kada mai anguwa kuma ya ɗauka baya shiri da babanka don ka kawo labari ya ɗauki labarin na banza ne. Mai anguwa ya kai wa sarki, sarki ya kai wa jami'an tsaro. Idan kuma akwai caji office, ko da kankantansa, ko da 'yan sanda huɗu ne, ka yi ƙoƙari ka kai wannan rahoton. Da ka ki kaiwa gara ka kai. In ya so ba a ɗauki mataki ba, ai ka sanar. To mutane su dinga sanarwa.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli labarin Sanata Abdul Ningi wanda ya fito da wani badakala wanda tuni gwamnatin tarayya ta mayar masa da martani, ta ce abin da ta sani kawai tiriliyan 28 ne shi shugaban kasa ya rattaba hannu, ba kamar yadda Abdul Ningi ya yi zargi. Me za ka iya cewa?
Waton abin da to na yi mamaki da farko, distinguished Senator Abdul Ningi dan uwana ne tunda muna jiha ɗaya, amma ba shine sanata na ba. Sanata na shine Shehu Buba. To amma idan labarin da ya bayar ba haka ba ne kamar yadda gwamnatin tarayya ta faɗa, to ya kamata ya nemi gafara. Ko ni da na yi tunani, na san cewa shugaban ƙasa da ya kai budget triliyan 27 da ɗigo kaza ne na san ya kai budget. Sai bayan da aka gama budget sai aka ce 'yan majalisa sun ƙara wajen triliyan 1, wanda kun yi hira da ni a nan na faɗa, na ce sun ƙara amma a matsayin me? To na shi kuma ya zo ya ce sun yi budget ne a kan triliyan 25, kuma na triliyan 3 ya samu ƙara. Ya kuma ce an danne arewa a ciki. To abin da ni nake, abin da hankali na bai ɗauka ba, shugaban ƙasa ya kai triliyan 27, an ƙara triliyan 1, ya zama 28 da wani abu. Yaya aka yi kuma za a ce an yi approving 25, bayan a ƙarshen kafin shugaban ƙasa ya sani ya ce 'yan majalisu sun ƙara triliyan 1? To na ban san inda shi distinguished senator ya samu figure nsa ba, tunda yana gurin kuma su suka yi. Amma ya ce an kuma danne arewa. To idan aka danne arewa, to su ne suka yi da laifi. A kai abu gaban ku kuma ku ne majority, ka dawo kuma ka ce an danne arewa.
Me aikin ka?
Me aikinka a gurin? Ya kamata ya resign. Idan har ya ce an danne arewa ba an gama majalisar nan, yana cikin kwamitocin da suka yi wannan abu, yana nan a ciki, ya wayi gari ya ce an danne arewa kuma yana ciki, kuma arewa ne mai yawan sanata, jihohi 20, mai jihohi 20 da mai jihohi 16, ka zo ka ce wai an danna arewa. To ko da yake na ji Sanata Titus na Benue da ɗan ƙarami na Kogi da Kaka na Maiduguri duk sun yi against maganganun da ya faɗa, ba da yawon arewa ba, kuma sun farfaɗi maganganu wanda na ga kamar hankali zai fi kamawa. Idan ko a ce sanatocin arewa suna nan aka ce aka danne arewa, mu ne majority, jihohi 19 duk da Abuja 20 'yan arewa ne duka, a ce wai mai 16, ka zo kuma ka dawo ka ce a bajet din an danne arewa, kuma kana gurin. Irin mu da ba ma gurin, mu ne sai mu faɗi haka, sai ku fito ku kalubalance mu, amma yana gurin aka yi haka. Shi yasa ni ina ɗauka kamar da yake ba shi ɗan jam'iyyar PDP ne, ɗan adawa ne, to zai iya adawa. Amma ko maganan da ya faɗa idan ya zamana ba gaskiya ba ne ya faɗa, to ya a matsayinsa na dattijo mai hankali mai nutsuwa, ya kamata sai ya nemi gafaran al'umma, domin abin ya tada hankali matuka, musamman ma ka ce an danne arewa. Kuma idan sun yi approving 25 ne, shugaban kasa ya ƙara uku ko wasu suka ƙara uku ba tare da sanin majalisa ba, to ina tsammani a domin mutanen nan a hukunta su, a hukunta su. Amma tun daga wasu sanatoci sun tabbatar da cewa su 28 suka approving, gwamnatin tarayya ma ta fito da detail yadda abin ya faru da yadda ta yi abin ya yi, bata kara ko kobo ba, abin da majalisa ta approving kenan. Ni abin da nake magana shine maganan da ya ce an danne arewa, an yi menene wa arewa a ciki. To idan an danne arewa, ina amfanin majoritin ku? Ai dukkan sanatocin arewa su tafi kawai. In dai maganan da Abdul Ningi ya faɗa, to ina amfanin su a gurin? Muna da House of Rep 300 da wani abu, 200 da duk 'yan arewa ne. Ka zo ka ce kuma a wa'annan duka an yi abin nan ɗinsu, speaker nan ɗan arewa ne, deputy senate president ɗin nan ɗan arewa ne. A zo a ce duk waɗannan abubuwan an zo an wuce a gaban ku an yi.
Na Baya ga wannan, mu kalli jihar Kano da ta ba da umarnin Rufe dukkanin gidajen gala-gala da ake yi, ake yin rawa-rawa a wato a cikin wannan wata, an ba da damar duk a kulle su.
An yi.
Shin hakan za a iya cewa akwai wato ci gaba da ake gani misali wajen yaƙi da wato baɗala, da kuma yadda su ma wata rana masu laifuka din suna fakewa da irin waɗannan gidaje din suke yin gudanar da harkokinsu?
To wannan abin da gwamnatin jihar Kano ta yi ta kyauta, domin a ce za a shiga watan azumin Ramadan a ce an samu gidan rawa da gidan menene da sauransu, wannan ba daidai ba ne. Mutanen da suke da waɗannan gidajen rawa da gidajen menene, a nema musu wani abin da za su yi. Idan ka hana wa mutum, ka kawar da bidi'a, to ka kawo sunna a gurin.
Na'am.
Kada ka kawar da bidiyan ka bar shi, in ka bar shi empty zai sake dawowa. To tunda ka kawar da badala, to ka kawo wani abun da zai maye gurbin, su samu abun da za su yi.
Maye
Kada ka bar su.
Ai ba gwamnatin ba ne, kamar hukumar tace fina-finai ne.
To hukumar tace fina-finai tana ƙarƙashin gwamnati ne. Ba za ta iya zo in yayi abin da gwamnati ba ta so ba zai ji daɗi ba. Ai wakilin gwamna ne shi a gurin, kuma director general ne, kuma shi ma ai Dan fim ne da ya samu abin nan, ya samu wannan gurin.
Ai gwamnati ne ma dai kawai.
To amma ina gani ko ma yaya ne in ta yi, ba yadda za ka yi fa ka kau da abun baka mai gurbinsa da wani abu ba. Gurbin gurin in yana nan za a sake dawowa. To idan ka kawo da badala, ka ce wannan gidan gala da gidan menene, to mutane na cin abinci a cikin a gurin, mutane na rayuwa da shi. Ba duka ba ne suke barna. Akwai wasu wanda suke zuwa su sai da su sweet, akwai wanda suke sai da abubuwa. To ka mai da wani abun da za su samu su yi, kada ka ɗauke abun ka bar gurin empty. Ba mutumin da yake son ya goyi bayan barna, amma mu abun da duk muke faɗa shine a dinga bin doka, kada a yadda ana take doka. Kun shiri da ni sau da yawa ana na faɗa a nan, wasu su ga kaman ba wai ba ma kishin abin da Malam Sheikh Daurawa yake. A'a, muna ce a bi doka. Shi yasa rashin bin dokan sai ka ga kotu ta ce an ci taron su kaza, an rufe account ɗinsu, da bakinsa ya faɗa. Amma in ana bin doka ba za ka samu wannan ba. Babu alkalin da za ka zo ba ka da evidence, ka je gidan mutum ka ce ka kama shi.
Ya sa wani hujja ko dalili.
Yawwa, ka kama shi a cikin gidansa, ka ce ka kama shi, ko a hotel ɗin da ya je ka je ka kama shi ba tare da kotu ne ta ba da umarnin a je a kamo shi ba. Kana kai shi kotu yana karan ka, shi ma za ka biya shi diya. Yawa, kamar wajen giya da sauransu, duk giya ba shi da kyau, haramun ne, Allah ya la'anci mai dakwanta. To amma akwai abin da zaka je ka yi wa mai giya ko rufe mashi gidan giya, a je a kama ka, a ɗauki kuɗin Kano a biya mai giya da shi. To babu yadda za a yi a dinga bin a doka. A Najeriya abin da ba su so mu ka dinga faɗa za a ɗauke ka kaman ba ka san me kake yi ba, shine a hukumance dokan constitution ya fi dokan addini a hukumance. Duk yadda ka yi yau ka zo ka ce za ka yi bi dokan musuluncin, yana sabawa da constitution, za a ɗaure ka.
Kwarai da gaske.
Dole ne yau a Najeriya ka yadda cewa shugaban ƙasa Tinubu, ka yadda cewa gwamnan garinka, kamar ni in yadda cewa gwamnan garina Bala ne. Idan na ce ba su ba ne ne haka, za a iya ɗaure ni ko na ƙi musu biyayya. Dole ne constitution ya baka dama ka yi musu biyayya, kuma dole ne ka cewa su ne shugabanka.
Na to a ƙarshe kafin mu je ga masu kallo, a lokacin watan Ramadana akan samu wato a kowa da irin abubuwan da yake ɗauka, wasu karantarwa, wasu ciyarwa, wasu ilmantarwa, duk dai da makarantarsu. Wani kira za ka yi ga malamai domin ganin cewar an karantar da al'umma iya abin da yake a cikin Kur'ani da hadisi da kuma fahimtar magabata, ba tare da an zagi juna ko kuma wannan ba, domin wasu kan yi amfani da wannan dama din wajen sukan junansu?
To Abdul Fatah, duk da yake ni ba malamin addini ba ne, amma ni musulmi ne.
Kuma mai sharhi akan al'amuran
Kuma yawa, kuma ba jahili ne ban san addini na ba. Na san addini na, na san iyaka na. Na san abin da Allah ya ce in bari da wanda ya ce in yi. Yawa, to amma ina gani lokaci ya yi da malaman nan za su ajiye aƙida su karantar da mutane tauhidi, su ajiye maganan aƙida su karantar da mutane tauhidi. Yau ni zan barin ce ni dan izala ba, amma zan ce ni dan ahli sunna ne. Yau amma ban yadda malamin ahli sunna ya je yana zagin dan darika ko yana zagin yan shi'a ko yana zagin yan kadiriya ko yana, ban yadda dan kadiriya ya je yana zagin izala, yana zagin yan shi'a, yana zagin duka waɗannan, ban yadda da su ba.
Su tsaya su karantar. Me yasa kullum nake yaban shi Daurawa? Abin da yasa nake yabansa, duk karantarwansa zaka ga ba irin waɗannan. Zaka rantse da Allah ma ba ahli sunna ba ne, saboda ba za ka ji shi ya sa shi a gaba, ko ya sa 'yan Tijjaniya a gaba, ko ya sa 'yan Kadiriya a gaba. A'a, ya kai lokacin da nakan bar Abuja nan in je rufe tafsirinsa a Gombe saboda kaunan da nake masa. Shi bai san ni ba, amma ni kuma na masa ƙauna. Lokacin da aka bashi Hizba, kun tambaya nan, nace inda ni zai ji na zan kada ya karɓa. Nace ƙarshen ta abin da sai gashi abin da nake faɗa, wani ya bugo waya a satin can da muke, ya ce abin da ka faɗan nan gashi shine na hangi haka zai iya kasancewa. Ba yadda za a yi ka ce ka karɓi abu a hannun ɗan siyasa kuma ka ce ba za ka masa biyayya ba. Ai abin da yake so za ka yi ko kuma ka bari. Tun da daban ka taba bari, baka maimaita aji. Ka bari a wajen wani gwamna, da wani gwamna ya zo ya baka, sai ka ce na gode, na gode, amma ga Abdul Fatah ya yi, zan yi guiding ɗinsa.
Lallai akwai rushe-rushen gidajen baɗala.
Ni na wuce Eh, na wuce wannan, amma zan zauna in zama ina guiding ɗinsa ya ci gaba mana da wannan aikin. Ya fi kada ka maimaita gurin, domin in ka ga shi karantawarsa ba shi da baya zagin wata ƙungiya.
Hauragiya ko kuma wani abu.
Yawa, kamar Professor Sani Rijiyar Lemu ne, za ka samu shi ma karantarwansa ba wani, in ba wai ya zo kan karatu ba ne, da wuya ka ji Sani Rijiyar Lemu ya zagi wani, ya aibaita wani. Za ka ga an aibaita shi amma bai damu ba, zai zo ce maka shi ma bai ji ba ma. Amma in ya zo kan karantarwa zai yi magana. Amma akwai wasu malaman da ba sai na kama sunansu ba, wasu yan uwansu malaman ma suna kiransu malaman social media. Ka zo ka zagi wannan, ka aibaita wannan, ka aibaita wannan. A wannan magana shi ya kawo zan yi wani zancen da kun yi hira da wani a nan akan wani yaro da ya tsinci kuɗi a Katsina, har abin ya zama da tababa a ciki. Ina roƙonku ku gidan talabijin ɗin nan, ku nemi matan nan ku yi hira da ita, ta tabbatar wa mutane a yaushe aka samu kuɗin, yaushe ta yadda kuɗin so, tunda ba wanda ya ga fiskar matan nan har yanzu. Nawa ne kuɗin? Domin miliyan 100 ya bata a ɗauka, miliyan 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne duk yadda kuɗinmu ya lalace. A ce kuma a ɗauka, to wai za ta tafi, za ta yi tafiya da miliyan 100. Miliyan 100, mu da muke tafiya, ban yi tsammanin za a wani airport ɗin da za ka iya wucewa da wa'innan dalolin ba a kama ka ba. Amma tana da waɗannan kuɗin ta ajiye shi a jikinta.
Ko da Dola ne ko da naira.
Ai dola ne ta ce, da kuɗin wasu ƙasashe ne, in ji yaron. Amma ina roƙon ku saboda shi mutuncin malaminmu, shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ci gaba, don abin ya yaɗu sosai. Mutane tun da kuka yi hira a nan, mutane in ka duba a social media ana ta maganganu daban-daban. To a nemi, ku yi ƙoƙari ku nemi wannan mata ta faɗi a wani shekara ne, tunda shi wanda ya yi kalubalanci abin ya ce shi ya yarda cewa yaron nan ya tsinci kuɗi, ya yarda cewa yaron nan an ba shi kuɗi ya ki karɓa, ya yarda cewa ma'aifiyar shi ta contributing, duka ya yarda. Inda yake ta baba abu biyu ne zuwa uku, wanda kuma duka masa harta sun yi nazari a kai cewa ya ce kuɗin nan bai kai miliyan 10 ba. Abin da ya faɗa, ya ce yana kalubalanta wannan kuɗin bai kai miliyan 10 ba. Kuma ya kalubalanci cewa matan an ce ita 'yar ɗarika ne ko 'yar menene, ta dawo ta zama ahali sunna. Ya kalubalanci wannan gurin. To amma mutane sun yi ta maganganu a kai da yawa. Amma ina roƙon ku 'yan jarida, tunda ku ne kuke da dama, kuma dole ne ta amsa muku tambayan, ya zama wajibi ta amsa tambayan saboda ƙara mutuncin su Sheikh Bala Lau da sauransu. Gwamna na ya ɗauki mota ya bayar, wani dan majalisa ya ba da miliyan 2, Bala Lau ya biya wa yaron nan aikin haji. Yaron nan ya yi abu mai kyau, amma tunda an ce kuɗin bai kai haka ba, bai wuce miliyan 10 ba, to ina tsammani ku yi ƙoƙari ku binciko ta a Katsina, ku yi hira da ita, ta faɗa wa duniya nawa ne, a wani shekara ne, tunda shi mutumin da ke zargi ya ce magana ya fi shekara 2 da faruwa. To ku nemi duk inda za ku nema saboda mutuncin malamanmu. Da shi kuma wanda ya faɗa, idan shi ne ya yi kuskure, to dole ya zo ya karyata kansa da kansa a nan. Ba yadda za a yi ka zo ka ce mutum ya tsinci wannan kuɗi, ka tabbata da ya tsinta, amma kana ta baba a wajen abu uku. Kuma a wajen abu ukun nan shine yawanci na duba a public opinion, Wadda mutane ma wasu suna 80% ma suna bayansa.
Suna goyon
Suna goyon bayansa. To a duba ku, tunda ku kuka hira da shi, ku kira matan, ko ta zo nan ko daga can kai tsaye ku yi hira da ita, kowa ya ji muryanta. A yes, an samu kuɗin, gashi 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 gashi, saboda kowa hankalinsa ya kwanta.
Na to yana ganin Fatima, gare ki za mu je mu dan takaita.
Kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Da muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Yanzu lokaci yayi da zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanta muku, bakon mu yi mana fashin baki a kansu. Ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatai, da kai da honorable da abokan ina muku barka da barka da Ramadan.
To barkan ka dai, Malam Haruna Aliyu Ningi.
Na farko abin zai magana shi ne, honorable ya kawo wata magana da yake ce kar a siyasantar da tsaro da lafiya da kuma ilimi.
Na'am.
Da tsaro da lafiya da
Da ilimi.
To sai kuma ga shi yanzu shi ya siyasantar da wata magana.
To.
Wato magana da Abdul Ahmed ne ya yi, mutum baya buƙatar wani alƙalami da zai gane cewa maganar ta gaskiya. Na farko yake kuma shi ne Bola Tinubu ya kai budget da ba taɓa inda ta ba a tarihin Najeriya. Shi ne wato flying budget. Ya kai budget a baka amma babu shi a rubuce. Kowa ya san an yi wannan a Najeriya, ba karya ba. Abu na farko. Abu na biyu, ita kanta jam'iyyar APC jam'iyya ce ta yankin Yarbawa wanda kashi 80 da ɗari a cikinta a kan yankin Yarbawa yake, ba a kan Najeriya ba. Shi yasa ko a lokacin mulkin Buhari abin da ya cinye kujerar Dogara kenan da Saraki. Saboda me? Saboda an nuna ba a yi wa Arewa adalci, kuma suka yi magana sun ta a kai aka ce suna adawa jam'iyyar. Wannan abin ya sa aka cinye kujerar. Abu na biyu kenan. Abu na uku, a zaɓen da aka yi na shugabannin majalisa, kowa ya sani wanda ya fi cancanta a shugaban majalisar tarayya, kowa ya sani wannan ɗan Jos shi fi kowa cancanta. Amma haka aka yi amfani da ƙarfin gwamnati aka canza aka kawo wannan saboda wannan shi ne zai iya gwamnati abin da take so ba tare da ya duba yankinsa ba. Wannan shi ne magana ta farko. Abu na huɗu, daga appointment da shi kansa Tinubu ya yi na manyan-manyan mukamin da suka fi kowanne muhimmanci ya sa ɗan uwansa Yarbawa, wannan ma hujja ce da cewa lalle lalle wannan gwamnati ba ta kallon Arewa, ba ta arewa adalci ba. Abu na gaba shi ne, yanzu idan Abdul ya ce 25 trillion budget da ta ok, ita gwamnati ta ce 28, wani abu ya sani to idan ma ba za a yi ganin shi a majalisa ba, sai Abdul Kofi. Ni abin da sani shi ne Abdul sanata ne da yake da record a majalisa, record mai kyau akan irin waɗannan abubuwa, akan jajircewa na yaƙi da abubuwan da sabawa a dokoki. Inda lokacin Obasanjo ya daga cikin mutane da suka jagoranci kashe third term a Najeriya, kowa ya sani an ba shi bribe na kuɗi sama da biliyan ya ƙi ya jagoranci wasu sun suka ƙi karɓa a sanda aka rushe wannan abin da ta fata. So Abdul a majalisa yana da wani record, amma shi Tinubu kowa ya sani ba shi da record na integrity da Abdul yake ci. To da haka mu a wajen mu ɗan arewa, mun yadda daga abin da Tinubu yake yi na appointment zuwa abubuwan da yake yi na ba da aiki, mun san cewa an danna arewa. Su kuma wannan sanatocin da yake magana cewa sun tsallake Abdul, su
To wannan haka yake, Malam Haruna Aliyu Ningi, tare da fata za ta kaita.
Ba za mu cewa Abdul ya yi ƙarya ba, amma mu muna ƙalubalantar gwamnati tarayya ta kai Abdul ƙara akan wannan magana inda gaskiya ta faɗa. A tashi lafiya.
To muna godiya, Malam Haruna Aliyu Ningi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira ɗin. Masu kallon mu, ga lambar wayan da aka akwata talabijin ɗin ku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawa dangane da abin da muka karanto kuma bakonmu ya yi mana sharhi a kai.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadul Fata tare da abokin aiki da babban bako na muku barka da safiya.
To mutanen Naija, barka da shigowa.
Na mai magana da Jabakar ɗan Hausa ne da ta Kwanta Gora.
Na'am, barkan ka dai.
To babban bako ya yi sharhi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma kafin ya yi nisa, ina so wagga tambaya, ina so ya amsa man ita guda ɗaya tak.
To.
Wadda kamar ita ne ƙarshen bayanin shi. A wai shin ɗan izala ne ahlus sunna ko musulmi? Tambayar da nake so ne mashi ya bani kenan, ya nuna wani ɗan dariƙa ne ya koma a matsayin shi na ahlus sunna. Ni ko abin da na sani a fahimta na, wanda ake cewa ahlus sunna musulmi. Saboda ai duka kowa ta hanyar aure ne, ina ganin duka ƴaƴan sunna ne. To ban san dalilin da za a ce dan a in dai da ya ce dan izala ya koma izala, to shikenan wanda tambaya a wurin. Amma magana ahlus sunna yana da kalubalantar shi na so ya bayyana min a cewa ga ahlus sunna ga wanda ba shi ba, wannan kenan.
To.
Sai magana da yake kawowa na maganan taimako ga maganan tsaro. To alhamdulillah, saboda shi dan APC ne, ni na sani ni ba shi ba ne. To zan faɗa mashi an ba da notice, sojoji suka ba da notice a tsakanin Kuriki da Ngokolo da Dogon Dawa. Duka gaba ɗaya mutanen nan sun tashi babu kowa, suna sati 3 suka ba da. Amma an wayi gari barayi kawai suka rage ciki. Duka kuma mutanen kowa ya gaji ya koma, babu abin da aka yi. Shin ita ga gwamnati da kake magana, duk da kana goyon bayanta, wani taimako ne kake so a ba da? Ni yanzu ina so ka taso inda nake ko ka turo wani GSA da zo wuri na in gwada mashi inda barayi suke, ga su babu tambaya. In gwada mashi waɗanda su ne barayi ga su. Don ma in ka ga civilian da yake ai kaga babu ayar tambaya a ciki. Zan gwada maka. To ka tabbatar da gwamnati ta ku a ba al'umma ne gabanta ba. Magana ma an ɗauki 'yan makaranta ko a ce wai a jajanta wai ko mu taimaka, wannan ba gaskiya ba ne. Muna iya mu jajanta, amma maganar taimako su ne ba su taimaka ma kansu. Abubuwan ga inda aka kai su yanzu da kaddarta yau, wallahi wallahi wagga makaranta da aka ɗauki ɗan talaka, inda ɗan Tinubu na ciki, wallahi billahi lazi bai kwana sai an ceto shi. Ashe ce su al'umma da ke zaɓen mai mulki ya zama shugaba, ashe ya su sun zama banza, sun zama shara. Wannan abin ka sani, ka ce inda kai ne shugaban kasa, yadda nake ganin ka da alamun imani, wallahi wannan rashin kunya ba za a yi shi ba. Ba abin da ya ƙarfin gwamnati ba ne, ka kuma ka tabbata. To saboda haka maganan ka ce wai yan adawa suna siyasantar da tsaro ko wani abu ba gaskiya ba ne. Ai yanzu misali ga wanga sanata da ya ce maka an yi abu kaza, ai ba ku tsaya ku yi bincike ba. Ka ce wai ko adawa ce ya kamata ma ya ba duniya haƙuri, bai kamata ba. Ya ba duniya haƙuri da yani ga waɗanda suka daure mu kashe al'umma kai, ana kashe al'umma ba su ba jama'a haƙuri ba. Sai magana da ya daidai yake. Sannan ka sani dan Najeriya ya kai wajen yau idan za a cuta ma dan uwan shi, idan an ce kai an shi naka, zai ce abin da aka yi ba gaskiya ba ne, ko baka san da haka ba? To sanata gaskiya ya faɗa, iyaka dai an ci ƙarfin shi ba. Ai zan baka ba zan ma kusanci da ya aka yi da guda duka zauri. Ai ya hito yana faɗin magana ta gaskiya, amma a lokacin duk ba gamsu da abin da yake faɗa ba, kuma gaskiya ce yake faɗa, saboda gwamnatin da ba ku so ta yi laifi. To idan ma ana siyasantar da tsaro ko ana siyasantar da karatu, to gwamnatin da kuka yi ta baya da ta wuce ita ta fara. Saboda ai Buhari ya ce bai yarda da ma akwai subsidy ba, bai yarda da tsaro ba, bai yarda da ana abu duk ya huɗu abubuwan nan, sai zo me yayi? Ƙara lalatawa yayi. To saboda haka in za ka faɗi maganar ka, a ka faɗi kai gwamnati ne, mu yan adawa ne. Magana domin Allah, wani gwamnati mashiriri ya ce shiriri ta ne kawai gabanta, ba al'umma ba.
Sai muna godiya, ɗan Hausa.
Yawa ma maganar nan ina so don Allah kafin ka wuce ina so ka bambanta ma ahlus sunna da izala.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To a wannan haka yake. Masu kallon mu, a gurguje muna da ɗan mintuna da suka rage mana wanda za mu ba wa shi wato a bakon mu dama ya amsa wasu tambayoyin, tun da tambaya kuka yi kai tsaye Amma dai ga namban a faɗaɗa shi ma yana shigowa. To, a jagaban PDP, barka da shigowa.
Ya zama dan APC ai. Ya zama dan APC ai. Na ba shi kati satin da ya wuce, na ba shi kati satin da ya wuce.
Yawwa, to ka ji fa.
Na ba shi kati satin da ya wuce. Ni ne na je na baka hannu da hannu, Da hannu da hannu na baka.
Honorable Gital ne. Ashe ka da ɗan APC, ban sani ba.
APC ne, jigo ne.
Muna sauraron ka. Cewa dai jagaban PDP ko kuma jagaban APC ne?
Na APC ne yanzu.
A to ai su APC suna da jagaban su ai.
In baka kati ka ki karɓa, ka ce baka karɓa ba.
Na'am, na'am. Eh. To shikenan. A'a, ai tunda jam'iyya din arabe take, da ka bari an kai wa yan APC ai.
Yawwa.
Oh, ka yadda ka karɓi katin kenan.
Ya karɓa ai, ya karɓi kati. Ni ne na baka fa. Ni na baka kati hannu da hannu.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Barka da safiya.
Ya barka da barka.
To, Musa Gital yau ya sauka network.
To fa.
A yau ya sauka network gaba ɗaya, kuma yau ba zan bar shi ba. Dan ni ma zan sauka network din ni ma yanzu.
Yawwa.
Wato Abdul Fattah, Musa Gital ya bani mamaki a irin maganganun da yi. Wato kullum ina faɗi wannan tsakanina da Allah, ina mai kyakkyawan zato. Kuma ina kallon shi a matsayin dattijo. Abin da ke dattijo ba ma shekaru ba. Duk mutum da ya zo in zai yi magana ya adalci, ya tsaye da magana, to wannan shi dattijo ne. Amma na yi mamaki da dattijo ya iya faɗi ga azumi a bakin shi, kuma ya san Allah, kuma zai koma ga Allah. Ya iya cewa wai wani abu ya wai wannan masifar ta tsaron, wai 'yan siyasa ke ƙara rubuta wannan abubuwa.
Ban faɗi haka ba.
Abin da kunya. Abdul Fattah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Fattah, kamar yadda nake faɗi, an haife ka, ka haifa, kana da mata, kana da iyali. Abdul Fattah, da za ka zo inda aka kai 'yan bayan Allah nan, ka ga kuncin rayuwar bala'in da mutanen suka shiga. Abdul Fattah, ya za ka ji? Yanzu akwai wanda da aka hira da ita, sai rantsuwa yanta ta fita bata karya ba, ta ce mama yunwa nake ji, ta ce wuce ki tafi makaranta, in kin dawo sai a san abin da za a yi, in an buga an amince break sai ki dawo gida. Abdul Fattah, yanzu yarinyar nan tana daji. Abdul Fattah, yanzu wannan siyasa ne? Yanzu wannan cewa rura magana ake yi? Wannan wani irin gwamnati ne? Wata irin gwamnati ne? Yara 'yan shekara 9, 'yan shekara 11, 'yan shekara yara wanda wani sama alƙalami bai hau kansu ba, suna daji wai hannun 'yan kidnapping. Abdul Fattah, yau ɗa ma yana gidan uban shi, ya yi ƙara ne da abin da tabbatare da hannu wa'annan mutanen. Wani irin magana ne wannan? Mu ta gisar muna ma kyakkyawan zato. Ya kamata in za a yi magana ya jin tsoron Allah, ana tauna magana. Wani irin gwamnati ne wannan?
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan gwamnati ta gaza, ta kasa.
Muna godiya, Honorable dan Zaria. To muna godiya. To alhamdulillah, amma akwai abin da a faɗaɗa, ina jin ya yi kuskuren fahimta. Wa alaikum salam, kai ne kira na kusa da na ƙarshe.
Malam Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Fatan alheri.
To tare da fatan za a takaita, Suleiman Adebayo.
Masha Allah, gaskiya ne, duk da yake rashin wuta ya samu ko cajin subscribing din decoder talabijin ɗin mu ba mu yi. Amma na tabbatar da kun yi magana akan yadda aka ɗauki wannan azumi, mu ma muna yi ma dukkanin al'umma fatan alheri.
To muna godiya, Allah bar zumunci.
Wata lafiya, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ku tashi lafiya daga
Amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, ya kamata a ringa fahimta abin da mai sharhi yake yi, domin shi Honorable ya yi magana akan yadda ake siyasantar da tsaro ne, bai yi magana akan 'yan siyasa su suka wannan ba. To ina ganin Honorable haka kace da to.
Wato bari yi magana kan shi a faɗaɗa. Ina tsammani kwata-kwata ma ko bai fahimce abin da na faɗa ba, duk abin da ya zafi a kai ɗin nan abin da na faɗa ne. Na ce ya za a je a ɗibi yara ƙanana. Wannan matan da ya yi magananta ma na faɗa, na ce mata tana kuka an ɗauke ɗanta, tana ce tana gani 'ya'yansu na tafiya. Na ce Allah zai la'anci masu yin waɗannan abubuwa. Kuma ba yadda na kuma na ce muna cikin azumi, mu sa a cikin addu'o'inmu da sauransu. Duk na faɗi haka. Abin da na ce kawai, na ce a daina siyasantar da harkan tsaro. Ban ce 'yan siyasa suna lalata tsaro ba. Kuma na ce duk iya abin da za a faɗa an faɗa har ya wuya ya bushe. Amma ba yadda za a yi a ce mutane na yi. Har na kawo misali cewa wanda duk komi girman shi in aka kama shi a hukunta shi, ko waye shi. Na ce ko mutum mu daina ɓoye 'ya'yanmu da suke laifi, muna nuna su. Ban taɓa goyon bayan cewa wai wani 'yan siyasa ne suke, ban faɗi haka ba. Sai na biyu wanda ya ce magana ahalin sunna da abin nan, na ce ni ba ɗan izala ba ne, ahalin sunna ne. To tun da ka fahimci abin da ni nake nufi, shikenan. Menene kuma ni na ce ni ba ɗan izala ba ne, ahalin sunna ne. Kuma magana ne wanda na yi shi cikin abin nan. Sai na uku, shi wannan da yake magana daga Ningi, Haruna Ningi, wanda ya ce abin da Abdul Ningi ya faɗa da sauransu. Watan ban soki Abdul Ningi ba. Abinda na ce, Abdul Ningi ya ce 25, gwamnati ta ce 27, kuma kowa ya sani 27 suka kai, kuma sun ƙara 1 ya zama 28. To an zo abin da na fi ƙarfafa amma akan Abdul Ningi da ya ce an kashe arewa a ciki, sai na ce arewa in dai an kashe su ne majority, suna nan a gurin, to ina amfanin su?
Babu.
Su ne majority. Abinda na faɗa kenan. Yanzu sai kawo maganan appointment cewa an fi fifita kudu. Ya manta lokacin Buhari ne? Ai shi yasa lokacin Buhari muke tare shi, amma muna kalubalantar haka, ka daina bayarwa a guri guda, zai zo ya zama na mana abun nan. A ɓangaren tsaron nan, duk yadda muka yi ba za mu zagi Tinubu akan ya abin da na arewa ba. National Security Advisor nashi dan arewa ne, Malam Nuhu Ribadu. Chief of Defense nashi Christopher Musa dan arewa ne.
Musa. Ministan tsaro.
Ministan tsaronsa babba da ƙaramin duka 'yan arewa ne.
Badaru Abubakar da Bello Matawalle.
Ya yi waɗannan saboda arewa ne. In aka dawo maganar ilimi, ministan iliminsa ɗan arewa ne, ɗan Adamawa ne. To amma performing, in kana zargin kana ce bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ba za ka yi judging ɗin mutum a wata 9 ba. Mutum ne mai shekara 4 aka bashi, a wata 9 ba za ka mu gani tukunna idan ya kai limit ɗin da za mu fara abin nan. Ni dai abin da nake ban sauka a kai ba, a daina siyasantar da harkan tsaro. Idan ka samu harkan tsaro, ni abin da na faɗan ce a daina, mutane wasu na fatan abin ya ci gaba saboda su samu abin kamfen. A daina siyasantar da harkan tsaro. Tsaron nan da lafiya da ilimi, kada mu siyasantar da ita, shine muke samun abin nan akai. Amma mutane, ina tsammani aksari wa'inda suka saurari ba su sun zo da fushi, ba su saurari abin ba. A fada da kam tun da katin sa ya zama dan APC, duk mun san kai dan APC ne. Uba Sani zai je karɓe ka, za a karɓe shigowanka.
Za a yi masa wanka.
Za a maka wanka.
A, to lallai ka.
a tsame PDP nan da ke jikinka. Amma wannan magana da ka faɗa, iya maganan da na faɗa ne shine kai kanana ta, amma ka zo da zafi kuma ko kuma baka fahimta ba. Na la'anci wa'annan masu sace mutane.
Kuma ya za a yi yara ƙanana na har na ce wallahi duk ba mai 30,000 iyayensu.
Tabbas.
Abin da na faɗa kenan, na ce wallahi ba mai 30,000 iyayensu. Na ce ya za ka ji a ce an sace mutumin yana fama da irin wannan. Na faɗi wannan matan da ka faɗan, kafin ka faɗa na faɗa, watakila ko baka saurara ba ne. Ban goyi bayan haka ba, amma na ce a daina siyasantar da harkan tsaro. Idan aka samu abin nan kawai a yi ƙoƙari a magance shi, kada a duba ita harkar ta lalace, ba magana APC PDP. Duk da ku yi mana kusai ku yan PDP da ke ciki, Senate President ai dan APC ne, ai dan PDP ne, duk kun mana Ganduje duk yan PDP ne. Yanzu gashi kai ka karɓi kati na APC, amma kana ga duniya baka shiga APC ba.
Ba ta muna godiya ƙwarai da gaske, za mu da sa'aya daidai nan lokaci. Fatima, gare
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu nannaɗe tabarmar shirin mu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani makon insha Allah. A huta lafiya, a sha ruwa lafiya.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah da sun jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamiyar Gombe, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan zamu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, a sharuwa lafiya.